Duk wani mai mu'amala da shafukan sada zumunta a wannan makon tabbas ya ci karo da bidiyoyin wannan yarinya mai suna Aisha Gombe. Bidiyoyin nata sun yi trending sosai ne kuwa saboda tatacciyar batsa da ke cikinsu. Wannan ya sa hukumar Hisba da ke jihar Gombe ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta nemi wannan yarinya ta cafke ta. Bayan kama yarinyar, hukumar Hisba ta kai ziyara gidan su wannan yarinya. Wannan yarinya dai marainiya ce, mahaifinta ya riga ya rasu, amma mahaifiyarta tana aure a wani gida. Kuma mijin mahaifiyar wannan yarinya shine wannan dattijo, kuma shi ke riƙe da wannan yarinya. Amma fa ya ce ya sha baƙar wahala wajen kai kawo kan duk wata hukuma a jihar Gombe da suka haɗa da Hisba ɗin ne, 'yan sanda ne, saboda irin magana da take jawo masa. Kai, dattijon ya ce wani lokaci sai ya kai 12n dare bai rintsa ba saboda jafa'in da wannan yarinya ta jawo masa. Ya ce ko a yanzu fa da yarinyar take hannun hukumar Hisba, shi fa yarinyar nan ya riga ya tsorata da ita, domin ya ce tabbas za ta kubce muddin suka yi sako-sako da ita.
To, assalamu alaikum. Farko Allah ta'ala ya saka alkhairi, wannan aiki da aka yi, Allah ta'ala ba da lada. Allah ta'ala ya sa kuma ƙarshen wahalar kenan.
Amin ya Allah, amin.
Wannan yarinya, wahalar da aka yi ta a baya da gwagwarmayar da aka yi ta a baya tsakanin 'yan banga, 'yan hunters, Gombe Division, ina ne. In kai 12n dare ban yi bacci ba, in kai ƙarfe kusan 1 a dawo da ita a wala wala in sai ka littafi za ana rubutu. Amma yanzu ban ji daɗi sosai ba saboda, amma alhamdulillah wata ta san abubuwan da ake duka. Amma akwai mutane da yanzu ka akwai wani komanda na hunters, a ce shi a can yake kwanan gidan ɓangaren wurin zanen nan, a ce shi Isa Saidi a Gombe Division. Zaman da muka shayi da su da yan kalaren da yan waye ne da duk wannan zancen in kawai malam abun ba zai ba ne, zaman ta a gida kan ba zai ba ne. Amma muna neman hanya irin wannan din. Na je da awa na da kuɗin ta a can da ni da mana da munaka.
Mun zo ofis mun Watannin baya.
Mun je ofis. Eh, oh, kai ne ko kaga ban gane ka ba. Shine sai ga damuwa ta da damuwa ta. Sai a ce to yanzu abin da za yi, in je in zo da su. Ba ta nan, ba ta can, ba ta nan. Na sai da zan yi.
Ka nemi ka samu ta.
Eh, in samu ta, abu bai yiwu ba, sai na barta. Sai in ji labari a wajen yan uwa, yan uwanta ko kuma yan uwana ni. A ai yanzu kan ta yi dama dama, kai ta ce ma ai ta yi wuta yanzu kan ma ta daina ma yawon ta abin, yanzu ka abubuwa sun lafa, yanzu tana masana akwai har ma tana makaranta. To ƙarya ce kuma duka akan ƙarya ake. Kawai inganta ya zai in ta ji an ce ina wuri ta fita, in ta ji an ce ta ba ta zo. Ta san aure na kuma dama sai dare nake dawa ina aiki a Maiduguri. To malam, duk wannan hanyar da kuke karanta mana a yanzu ita muke nema, ba mu samu ba ne. Na ce in je da ta alƙali, akwai ta alƙali a Kwadan tana bin kadun mata. In je saboda in ne hukunci a raina ni yadda ne da ubanta, in na gama yadda ne da ubanta kuma kafin ya rasu. To gaskiya ba yaban dai ma kai ba, kuma ba a faɗin abin da ya riga faru wanda ya mutu. To a ita ɗin dai kaɗai mun nemi wannan hanya da wannan yaro. Wannan yaro in kun ji yadda ne fama da wannan yaro. Batun jarabawa, jaraba ce dukanmu. Amma ba wai ta rasa da ta ba ne ba. Ba fa ta rasa abin ko ci ko sha ko abin sha ko gurin ba ta rasa ba. Tana da ƙasa ita ƴaƴana, ta sama da ita ƴaƴana. Ma tare da ita fa. Ba ta juri ba ne kawai zama ba ne irin wannan na haƙuri na talaka. Ta ba ta haka. Kuma ba wani wuri ta tashi ba, a'a, a nan ta tashi ɗin aka tashi. Amma gida biyu, wai mahauta biyu la ta kare.
Gaskiya ta faɗa.
Ga kakarta, ga uwarta, ga sai mafanta in ta dama kawai.
Haka ta faɗa ma.
Duk ta faɗa.
In za ka mata duka ka da ke banza. In za ka mata faɗa ka yi wa banza faɗa. In ta zo ta tsara ba Allah nan. Sai ta wasa mata ce Allah sarki haka ne, ƙarya ne. Wallahi tallahi ƙarya ne. Sai duk inda ta ce Allah sarki wajen wani ce eh ka Allah sarki to gashi kuma faranta to su ma kuma ga sai ta tausa ta akan ƙarya akan banza.
Subhanallah.
Malam, bakin ciki ka san meme da yadda idan ɗaya da wata mu bi ne kai ni yanzu ban da wa ban da uwa da ko ina da uwa din da saboda ina da ƙarfi akan ubanta da duk komai inda zan iya yin abu na ba ni tsoro, amma yanzu ban da fawa, ban da ƙarfi.
Ban isa ba in sarrafa ta yadda ni ke so, ko kuma in mata hukunci wanda ina da baya, babu yanzu, ban da baya, ban da ƙarfi.
Saka ma da
Ban da ƙarfi, amma abun da na yi a ta'ala ya sani. Eh, ina tsoron Allah da gudun laifinta, hakkinta. Amma insha Allah ina tsammanin insha Allah ta'ala Allah ba zai kawo hakkinta in Allah da bisa ga yadda idan ni bibiya shaida uwarta.
To, jazakallahu khairan.
Eh, ayi haƙuri, wannan hanya ta tsare ta. Ina faɗa ma mutane in na samu irin wannan, na ce to wallahi ba ƙaramin tsaro ba, ba ta zauna ba fa. Kun za ta gudu a hannunku fa.
Insha Allah.
Za ta gudu fa a
Ba za ta gudu.
Don wannan matsayinta da wayonta, wayo, duk ba irin da ba mare ce irin wai mara kwanci ta wuce nan.
An kawo Allah ai, kuma an yi magana akwai
Sai dai mu yi addu'a Allah taimake mu akan ta. Amma in dai za ta fita, a kun bata, kun kula mu. In dai za ta fita cikin zuwa siyan ashana, kun rabu. Ba ta zauna ba.
Bar shi ya gama.
Amma ku yi haƙuri, ni ma ba fata nake waƙa tuna a'a, amma wallahi wahalar da ta ba din ya ɓaci, ya wuce misali. Kuma na tsorata ne ta ne son samun mari ne ya dace mata. Duk inda take da mari ne da mata. In kun ba mari kuke sa ba, in akwai za a kulle, to sai a kulle. Wallahi ba ta zauna ba.
Insha Allah za ta zauna.
Ku tamu da addu'a.
Eh, a'a, muna son ta zauna fa.
A'a.
Amma mun tsorata da ita ne.
Babu wani abu. Ai duk lokacin da Eh.
Shi kamar yana gargaɗi ne. Shi yasa kara
Eh, gaskiya.
In suka ne, wayo, kun rabu, mu ma zan yanzu ka san Allah, Allah kiyaye. Wannan mataki na farko, Allah ta'ala kiyaye. Muna fatan da Allah sa bakin wahala kenan.
Amin ya Allah ya.
Hatta shige in ta shige nan abu ya ɓaci.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ta'ala ya sauke. Malam Adamu ya san labarin nan. Ya san labarin. Ga malam.
Kun zo da shi.
To ai haƙuri ya Allah, ai haƙuri.
Shi ai ya faɗa da kuka ce a nemo ta.
Ai haƙuri.
Sun zo sun neme ta, ba same ta ba.
Mun kuma gode. Allah saka alkhairi. Allah saka alkhairi. Wannan manufa ta yi daidai. Muna da goyon baya kan 100% kan malamai. A je a kai ta duk inda dace a kai ta, a masa takunkumi wanda dace.
Na.
To Allah ya kyauta, wannan kuma shine jawabin da jami'in hukumar Hisba ya yi akan kama yarinyar da kuma matakin da za su ɗauka a kanta.
Mun same ta a wurin, akwai wani police a wajen, ACP Abdullahi Yahaya, wadda wannan bawan Allah gaskiya muna masa addu'a, Allah saka masa da alheri, domin shi kansa ya fara neman ya za a yi a samu Hisba don a handling musu wannan yarinya. Wannan yarinyar da kuka gani marainiya ne, babanta ya rasu, kuma mamata ta yi aure a wani gida. Gidan da ta yi auren kuma shi kansa mai gidan ba zai iya cin abin da zai iya ci ba, balle ya ciyar da uwar har kuma ya ɗauki ɗawainiyanta. Don haka tun da za ta fita ta ɗan zazzagaya haka, to kun ga jarabawa ya zo ko? Duk mutumin da yake mutumin banza in ya zo zai gayyace ta zuwa abin da yake na ba da ba. Na tabbata yadda take uwa kaman ku ne haka, haka take ita ma. To amma ɗaukanta da aka yi aka shigar da ita cikin wani abun da yake ba daidai ba, shi ya aikar da ita zuwa wannan halin da take ciki. To wannan yasa muka je mu ofis, sannan kuma muka ɗauko ta, muka yi rubutu a wajen, muka karɓe ta, muka da ita wurinmu. Kuma muna lissafin cewa za mu ɗauke ta mu ajiye ta a gidanmu, za a ɗan lura da ita zuwa ɗan lokaci kaɗan, saboda yanayin da muke ciki yanzu mutane suna jin fushi da Allah wadare a kanta. Akwai abun da na ji wani ya faɗa ɗazu, wallahi sai da abun ya ban tausayi, sai na ga kamar ‘'yata Hafsa ne ya faɗa kanta. Sada ya ce wannan yarinyar Allah sa ta mutu, iyayenta su huta. Kun ga irin wannan mugun alkaba'i bayi da kyau. Muna kira ga al'umma bayan mu ku da kuke nan, duk abin da ka buɗe wayarka ka gani, wani lokacin da ya abun wallahi bai san ma ina yake ba. Yanzu yarinyar nan kila in ta buɗe baki za ta iya yin magana, wani abu suka jiƙa mata a kwalba ma suka bata ta sha sannan ta yi magana. To yanzu wanda bai san haka ba, kun ga sai ya tala'antanta ko? To amma in ka ga abu a cikin abu, babban abun da ake so shine ka zata wa mumini alkhairi. In ka zata wa mumini alkhairi, in wani kuskure ne ya fito a gare shi, to kaga kai kan zaton alheri kamar, to lokacin da kuskuren sa ya zo zaka iya haƙuri. Amma in ka masa abun da yake mugun alkaba'i, to daga baya kuma kuskure ya zo ya faru, to kaga abun da ake nema ba a samu ba. To wannan yarinya za ta zauna tare da mu, za mu ba ta abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi sutura, abin da ya shafi makaranta, abin da ya shafi duk ɗawainiyanta, kuma tare da gudumawanku. Abu mu kafa wata gidauniya wanda gidauniyan kullum wata in ya ƙare dukkanmu nan sai mun ba da ko naira ne. In kina da naira 20 ko 50, ki je wajen mai ofe ya tura zuwa cikin wannan gidauniya don samar mata da rayuwar da take za ta amfane ta. Kuma za mu sa ta a makaranta.
Za ta ci gaba da karatu a makaranta. Za mu ɗauki matakanmu wajen lura da ita a makaranta don hana su wa'yancan mitsiyata wajen amfani da yara don zaluntansu. Da yanzu wannan jatumata jiya ta zo tana kuka. In baka sani ba, yanzu sai ka duba yarinya, ka je kai ta faɗan maganganun da suke ba daidai ba a kanta, ka la'ance ta, kai ta abu kuma alhalin ba daidai ba ne. To wannan shine jarabawan da muke samu a cikin al'ummar mu gaba ɗaya. Yau ga yarinyar nan ya faru ko wacce tana raye, gobe kuma wakila wani ne zai yaudari yar da ni na aifa, wata ran kuma yarki ne. To in muka sa wannan a zuciyarmu cewa haka ne ko, to wallahi wallahi al'umma za su gyaru kuma za mu amfani kanmu. Kuma muna kira ga al'umma, wannan abun da ta yi, duk wanda ya ji ƙanƙan ƙaiƙayi a ransa cewa bata kyauta ba, ya yi haƙuri ya yafe mata, domin idan ya yafe mata, shi ma Allah zai yafe masa wani abun da ya gagare shi. Kun fahimci wannan? Sannan kuma ita gata za ta yi magana a madadinta, ita da ta aikata abun da yake ba daidai din ba, ta roƙi afuwar mutanen garin Gombe, ta nemi afuwar mutanen ƙasar nan, ta nemi afuwa na mutanen duniya. Kuma muna fatan gaba ɗaya mutanen duniyan su yi mata afuwa kuma su gafarta mata, domin in suka yi haka shine Allah shi ma zai gafarta musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Rundunar Hizba na
Sunana Aisha.
Yi magana.
Wannan abun da ya faru, ya faru na ranar ne, ran Asabar. Yusuf ya zo sai ya saya mun abu, ya ce mun in zo mu je mu yi bidiyo. To ni ban san yana shooting ba, ya zazzage ni. Har wata kamar ce in ban samu mota ba zan samu ciwo. To ni abun da ya gaya mun ne, amma ina ba 'yan Gombe da sauran jama'a haƙuri. In Allah da haka ba za ta ƙara faruwa ba. Kuma 'yan Hizba sun ɗauke ni, kuma na musu alƙawari ba zan ƙara ba.
To alhamdulillah. Yi haƙuri, zauna abin ki ko?
Wannan bawan halinsa ne kenan. Allah ya saka maka.